Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A wannan karin muna so mu kulle wannan bayani namu dangane da al'umma da rayuwa. A basi na biyu wanda ya shafi daidaito a haƙƙin al'umma. A cikin kowane fage dole al'umma ta zamanto tana da daidaito a hukuncin kotu. Shi ma magana kenan kamar yadda magana ta gabata a haƙƙin rayuwa, haƙƙin tattalin arziki da sauran haƙƙoƙi. To haƙƙin kotu ma haka ne. Kotuna da muke da su da al'umma da alaƙa su da al'umma, dole ne al'umma su ji alaƙa su da kotu alaƙa ce ta adalci. Idan kotu ta kasance wuri ne da za su je su samu adalci, za mu ga ba wanda zai ji tsoron zuwa kotu sai wanda yake mai laifi. Amma idan kotu ta kasance ba kotu ba ce ta adalci, za mu samu cewa waɗanda suke jin tsoron zuwa kotun, ko da suna da gaskiya, jikinsu yana ɓari domin suna tunanin ba za su samu adalci ba. Wani abu da yake a wannan zamani shine batun kuɗi na lauya. Tabbas wani abu ne wanda yake duk da shari'a ba ta zo da shi ba, amma wani abu ne na hankali cewa a samu mutane da suke taimakawa wajen tabbatar da adalcin mutane. Sai dai wayannan mutane da suke kare haƙƙoƙin mutane, yana da kyau ya zamanto akwai wani kuɗi na musamman da gwamnati ke warewa domin ba su. Sakamakon cewa talaka ba zai iya biyan su komai ba, wannan zai iya sa talaka da bai san kariya ta shari'a da ta bashi ba a kotu haƙƙin sai saraya. So da haka talakan da bashi da kuɗi, wani abu ne da ya hau kan hukuma, dole ta biya waɗannan mutane domin su kare haƙƙinsa, ko da ko abin ya shafi hukuma ce ta zalunce shi. Saboda haka ba zai yi ba a bari a haƙƙin sai saraya, saboda yana da daidaito da shi da shugaban ƙasa a gaban kotu. A kotu wani wuri ne wanda ya zauna akan kujera domin yin hukunci, dole sun yana da gaskiya, dole sun yana da ilimin gaskiya, dole sun ya san yadda zai tabbatar da gaskiya, dole ya zamanto yana da adalci. Musulunci ya zo da dokoki da ya sanya alkali kamar balaga, dole zama baligi, dole zama mai hankali, dole zama mai imani, dole zama adali, dole zamanto yana ijtihadi a cikin kotunsa, dole ya zamanto yana da tsarkin haihuwa, dole san abin da yake sharɗi ne na wannan kotu. Wannan shine babban dokoki. Na'am, imani idan ana nufin musulunci, to za mu ga a kotun zamani ta doka kanun madani da muke cewa kanun alwada'i na dokar ƙasa, ba ta la'akari da ya zamanto musulmi ko ba musulmi, musamman ma tunda kotu ba tana muhimmantar da maganar abin da Allah da manzo ya ce ba ne, tana maganar tabbatar da adalci ne bisa mahanga ta hankali, ko da ko ya zo a littafin Allah da manzansa ko a wani dalili daban. Na'am, idan ya kasance an kare haƙƙin mutum bisa adalci a kotu, ba zalunce shi ba, to wannan ba shi da matsala a shari'ar musulunci. Na'am, wani lokaci akan samu karo tsakanin kanun wada'i da kanun madani, ta yadda kanun wada'i zai ce hukuncin da aka gano wanda ya zalunci shine kaza, musulunci na ganin hukunci kaza ne. To shikenan, wannan wani abu ne da yake ya danganta da ƙasashe. Kowace ƙasa tana da irin nata doka da ta sanya, sakamakon cewa yana wahala ka samu ƙasa sama da 99 na ƙasashen duniya ba sa la'akari da abin da yake shine dole ya zamanto a cikin littafin Allah da manzansa da ma'anar musulunci. To shi yasa wanda zai zauna a kotu ya tabbata ya yi adalci, ya kuma yi hukunci da gaskiya, Kada ya zamanto Allah ya riƙe shi a ranar lahira da zunubin yin wannan. Idan kuma ya zamanto hukunci ya ci karo da musulunci da wanda ba musulunci bai zartar da na musulunci, idan ba a yarda ba laifi baya kansa, wannan baya kansa. Shi yasa wani abu ne wanda yake mai haɗari mutum ya hukunci sabanin gaskiya ko ya hukunci sabanin abin da Allah ya ce. Akwai zunubi babba da Ubangiji Subhanahu ta'ala ya tanada akan wannan, yana daga cikin laifuffuka masu girma. Saboda haka sai mutum ya nemi gafarar Ubangiji ya hukunci da abin da Allah ya so, da sharaɗin haka ne hukuncin abin da Allah ya so. Babban matsalar da ake samu shine ƙarancin sanin abin da Allah yake so a cikin hukunci. To wannan shine babban matsalar da ake samu. Amma babban abin da muke so mu ce shine a kotu wajibi ne a samu daidaito da kiyaye haƙƙin mutum, kuma nau'in kallon da za a yi masa da saura ya zamanto ba bambanci. Sannan kuma kada hankoron masu kotu, wato mai alkali ko na kusa da alkali, ya zamanto hankoronsu shine su samu kuɗi a cikin wannan matsala, hankoronsu ya zamanto shine tabbatar da gaskiya a cikin wannan matsala. In ba haka ba suna tare da fushin Ubangiji Subhanahu ta'ala. Yana da kyau san akwai Ubangiji wanda ya fi kowa ƙarfi, idan sun zalunci zai riƙe su da wannan. A ƙarƙashin kotu akwai abin da yake ba kotu ba ne amma yana kama da kotu, shine zamiya da mutane suke yi. Mutum ya zamanto a cikin al'umma yana da haƙƙi da yake nema wani ya bashi, amma ya hana shi, kuma da sun dangani hana shi kuma zai iya bashi ya hana. Idan wani haƙƙi na wancan mutumin ya biyo ta hannunsa, yana da haƙƙi ya zamiya. Yi masa aikin 100,000, kuma shi wancan mutumin yana da me, yana da kuɗi, ya ƙi biyan sa, sai zamanto kuɗin wannan mutumin sun biyo ta hannunsa, yana da haƙƙi ya ɗauki 100,000 sa a cikin wannan kuɗi ya zamiya, saboda ya san wancan mutum mai taurin bashi ne ko mai son yi zalunci ne. Wasu malamai sun kawo matsalar zamiya a cikin ma'aikata, kan ma'aikatan gwamnati, ya san haƙƙin da ake bashi wannan lallai ba haƙƙinsa ba ne, bai kai ba, shin zai iya zamiya a cikin dukiyar gwamnati ko kuwa? Wannan matsala ce wacce kowane mutum yana iya koma zuwa ga malaminsa, domin matsala ce ta haram da halal. Kada ya saki ya yi zamiya a cikin dukiyar gwamnati, ko da ya san haƙƙi ne da ba a bashi haƙƙinsa, wato haƙƙinsa bai kai ya wuce haka, sai da sharɗi ya koma zuwa ga malaminsa. Kamar zamiya ce game da wanda baya fitar da zakka ko baya fitar da humusi, shi ma an yi saɓani cewa shin mutum zai fita zai zamiya ga dukiya ko ba zai zamiya ga dukiya ba. Ya san wannan baya fitar da zakka ko baya fitar da humusi, sai dukiyarsa ta ginda ta hannun mutumin, shin ya sani ko bai sani ba, zai iya zamiya ko kuwa? Wannan dukkanin shi yana buƙatar ya koma zuwa ga malaminsa domin samun fatawa, domin hatsari ne na dukiya. Kamar matsaloli da yawa da suka shafi hukuncin zamiya. Zamiya mutum ne da kansa yake hukunci da kansa, ya saba da kotu. Na kawo shi ne saboda nuni zuwa ga cewa akwai kotun mutum da yake ta ƙashin kansa, wato da kansa ya ɗau hukunci a hannu. Amma ba haka ba, sauran abubuwa ba zai yi mutum ya ɗau hukunci a hannu. Ba wata ƙasa, ba wani waje da Allah ya yarda kawai mutum akan kansa ya saba tsarin al'umma ya ce zai hukunci da kansa. Misali, ya ce ai wancan ya yi sata, barin datse masa hannu, ba tare ya kai shi kotu ba. Alhali kotun ƙasa ba ta datsa hannun ɓarawo. To datsa hannun ɓarawo da zai yi shine babban fasadi da ya wuce wancan fasadin na hukuma, saboda in kowa ya ɗau doka a hannunsa, ƙasa ta gama yawo, ta lalace. Wannan ya ce a waje na laifi kaza shine kaza, sannan wa ya gaya mishi zai iya zartar da hukuncin Allah akan kansa, shi ba hukuma ba? Sannan ko da yana da hukuma, ya gaya masa yana da izini zartar da hukuncin da ya gama da sunan Ubangiji? A shi ya zama wakilin Allah a bayan ƙasa. Saboda haka matsala ce mai wuyar sha'ani tsakanin malamai da har yanzu kowa sai dai koma malaminsa ya ji iyakacin fitowar da ya bashi a wannan fage. Haka ma a ɓangaren shaida dole a samu daidaito, kada ya zamanto an ba wannan shaida a kotu, wancan ba ba shaida ba. Dole ya zamanto wanda zai shaida baligi, mai hankali, mumini, adali, mai kyakkyawan haihuwa da sauransu, wanda yake kuma babu tuhuma ce da sa. Haka nan haddi, dole a yi abin nan, a yi adalci a haddi. Idan kisa ne, adalci a kisa. Ba zai bi wasu wani ya kashe wasu suna da haƙƙi su bi, kuma a ce ba za a bi haƙƙinsu ba. Kuma kisa na ganganci, na akwai kisa na ganganci, akwai kisa wanda yake mutum zai kisa da gangan, ko ya abin da daman ya san an yi irinsa kisa zai kamar ya harbi wani, Ya san daman har mutum yana kisa kuma ya harbe shi. Babu tun ya ce ai da wasa nake, ban so kashe shi ba, wannan shi ma kisan ganganci ne. Akwai kisan da yake mai kama da ganganci, yawa kamar ya dake shi, dukan mutum, an dake mutum baya mutuwa, amma duk dukan dangan ne amma bai nufin mutuwa ba sai ya mutu. A wannan mai kama da ganganci ne. Akwai kuma kisan kuskure kamar hatsarin mota da sauransu. To irin wannan ko ne da hukuncinsa. Kisan ganganci shi kaɗai ne musulunci ya sa ya kisa a kansa. Bayan kisan ganganci akwai kisasi wanda ya shafi na gaɓoɓi. Wani zai cire wani kunne, ya cire wani hanci, ya cire wani hannu, ko kuma akwai hukuncin jin ciwo ko rotsa jikinsa ko fasa kashinsa. Akwai hukuncin ma abin da ya shafi kisasi na dabbobi, wanda ya lalata dabbobin mutane da hukuncin biya da zai yi da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya masa da sauransu. Dukkan waɗannan suna daga cikin abubuwan da yake wajibi a kiyaye mutum a daidaita su a ciki. Ba zai yi ba wasu su yi laifi a musu hukunci, wasu a musu laifi. Wannan muhimmi ne sosai a cikin rayuwar al'umma. Allah subhanahu ta'ala bai yadda da bambanci ba a cikinsu. Ina ganin bayanai sun gabata daidai gwargwado dangane a abin da ya shafi a al'umma ko kuma haƙƙin al'umma da daidaito. Babban abin da yake muhimmi shine mu tallafa al'ummarmu a cikin kowane fage domin ta tashi, mu kiyaye haƙƙin Allah da manzansa, mu kuma yi ƙoƙari koyarwar Ahlul Bait ta shiga cikin mu, ta ratsa mu, domin mu san menene suka ce game da addini. Wannan shine mafitar duniya a yau, kuma shine zai sanya a samu al'umma ta gari wacce take da tsari mafi dacewa na hankali da tunani da ilimi. Da wannan zan ce Allah ya sa mu dace ya kuma amfani mu da abin da muka ji a bahasosin da ya shafi al'umma a taƙaice, wanda yake isharori ne, ba wai zurfafa cikin littattafai ba, sai isharori na abin da ke cikin littattafai, domin ba ajin karatu ba ne, aji ne kawai na sauraron bayanai daidai gwargwadon abin da ya samu. Sai wani lokaci in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.